To, ni na fara da koyarwa, kuma na yi aiki a kamfani, sannan kuma na tare da gwamnati, amma dai fara sana'a a sana'a koyarwa na fara yi da kuma aikin kamfani. Ni kullum abin da ke kaina wanda nake so al'umma su sani, mutanen duniya, shine wato tsayawa akan al'adu na kowane lokaci. A tsawon rayuwata ban taɓa zaɓen role ba, kuma ba wanda baya burge ni. Ina da aminai da yawa. Abu ne mai matuƙar wahala wanda yake a masana'anta kamar irin ta Kannywood, wacce aka ɗauki shekaru sama da 30 ana yi, ka ce ka tsaya da amini ɗaya. Babu shakka ina da aminai da yawa tsakanin maza da kuma mata. Nasara ba ta girgu ba, domin babban nasarar da na fara samu dalilin wato shirya fim ita ce nasara ta mutane, arzikin mutane. Shirin Daɗin Kowa shiri ne wanda yake tun da aka fara shi kafin a zo wannan wato sabon zangon na Ana Wata Ga Wata, babu abin da shirin Daɗin Kowa yake in banda to kamar yana kwafi na rayuwar da al'umma suke tafiya, day to day activities. To irin wannan shirin shi ne irin waɗanda mu da muka ga jiya muka ga yau a cikin masana'antar shirya fina-finai, za mu ga cewa muna da gudunmuwa da za mu bayar, kuma za mu yi sha'awa mu taka rawa a cikin irin wannan shirin, domin abu ne wanda yake kallon al'umma directly. Fim da na fara yi wanda ya fito da ni ka sanni a harkar home video shine fim ɗin Inda So da Ƙauna. Muna godiya ga masu kallon mu, muna godiya ga masu bamu shawarwari, kuma kiran da zan yi gare su shine a ci gaba da haƙuri. Mutane ne mu ajizai, ba masu mai ba. A kowane lokaci za mu iya yin kuskure, kuma za mu iya yin daidai. Mu yi abin da ya kamata, a yi mana addu'a in an gani, don Allah a taya mu. Sunana Shehu Hassan Kano, kuma ni nake fitowa a cikin shirin Daɗin Kowa Ana Wata Ga Wata a matsayin Alhaji Miko. Alhaji Miko attajiri ne wanda za ka iya cewa huntsu ne, jakin maginiya ne, kuma mutum ne wanda yake in ya fita waje kamar gona auduga yake, amma a cikin gida iyalansa sai dai a ce kuma Alasan barka. Mu kira gare ku a kowane lokaci ku kasance da wannan tasha ta Arewa 24 domin kallon wannan shiri na Daɗin Kowa Ana Wata Ga Wata. Ku ga yadda za a yi cikumurɗa da kuma fallasawa da tallatawa da kira da nasiha da kuma faɗakarwa a cikin wannan shiri na Daɗin Kowa Ana Wata Ga Wata. Arewa 24 ta ku ce, mu ma ta mu ce.